Tabbas wannan bayani da jarumi Adam A. Zango ya fito ya yi a cikin wannan bidiyo ya yi matuƙar wanke kanshi dangane da cece-kuce da ake yi a masana'antar Kannywood na zarginsa da jaruma Nafisa Abdullahi akan cewar wai ya taɓa yi mata ciki. Inda mai sauraro a yanzu haka cikin fushi da rashin jin daɗi, inda jarumi Adam A. Zango ya bayyana fushinsa a cikin wannan bidiyo, tabbas ya yi matuƙar burge masoyansa wajen fitowa ya kare kansa a wajen alaƙanta shi da aka yi da Nafisa Abdullahi, wanda ya kasance cewa a baya sun taɓa yin soyayya, inda ya so ya aure ta a lokacin da yake kan ganiyar ɗaukakarsa. Wanda kuma abin da jaruma Nafisa Abdullahi ta fito ta yi suka a kan aure da kuma maganganun da bai dace ba a kan aure, inda kuma addinin Musulunci ya karrama aure, inda ita kuma ta fito ta wulaƙanta wannan sunna ta Annabi Muhammad. Inda a hakan ne akan tono wasu asirai da ake yi na jaruma Nafisa Abdullahi ake alaƙanta ta da wai Adam A. Zango sun taɓa yin alaƙa a tsakaninsa har aka ce ya yi mata ciki. To amma mai sauraro, gyara zama ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin mu sa maka bidiyon Adam A. Zango ɗin ka saurara. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har wannan shine farkon fara zuwanka wannan tasha mai albarka, ka dangwala mana subscribing sannan kuma alamar ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun bidiyoyin namu. Mun gode, ga cikakken bidiyon nan.
Ku ba zan zo in ce wai in za ku tare min rigima wai ku je social media an zage ni kurama zagin ba. Ai yarinta kenan da rashin tunani. Yarinta kenan da rashin tunani. A'a, kuna da ƙarfi kuma manya ne ku a masana'antar. In an zage ni, ku je ku dakatar da waɗannan yaran su daina zage na, shine kawai. Wannan mastin a lokacin shine na ce to tunda ba wanda zai tare mun faɗa. Ina maganan shekara 5 baya ne, banda yanzu. Na faɗa wa mutane cewa wannan abun shekara 10 sha wani abu ne, ba shi ne faru ba wannan. Na raina ya ɓaci, sai na yi voice na posting a Instagram, na ce duk wanda yake tunanin cewa shi yaro na ne ko abokina ko amini na, ban ga amfanin ka ba, ban ga amfanin ku ba, kowa ya kama hanya ya tafi, bana buƙatar ku. Gaskiya ne na faɗa muku haka, da ku har yara na. A wannan lokacin abin da na expecting shine in ga ɗaya daga cikin ku ya zo gidana ya daki ƙofa ya shigo ya same ni ya fara danna min ashar. Kai ka isa ka ce mu rabu da kai? Me yake damun ka ne? Hauka kaza. Ai mun faɗa, ku zage ni ku mun faɗa. Saboda ɓacin rai ya jawo ne haka, amma ba wanda ya yi. Ba wanda ya, har sai da kaina da kaina na ga cewa abin da na yi muku ba daidai ba ne, na kira waya. I sorry, na ɗauki wayata na rubuta text na tura muku, don Allah ku yi haƙuri. Abin da na aikata na tabbatar da ba daidai ba ne, ɓacin rai ne. Amma ku yi haƙuri, ku yafe min, mu dawo mu ci gaba da mu'amalar mu. Abin da ya fito daga bakin ku dukkan ku shine me Adamu ya rubuta ma text, wannan ya kira wannan, wannan ya kira wannan, wannan ya kira wannan, me ya rubuta ma? Ya ce kaza da kaza da kaza. Ai ni ma haka ya tura min. Wannan ya ce ni ma haka ya tura min, wannan ya ce ni ma haka ya tura min. Kuka kira junan kuka ce lalle wannan yaron jaki ne, idan yana so ya ba mu haƙuri mu koma gare shi, sai dai ya nemi takarda ya rubuta apology ya kawo kowa da kansa da kansa da kansa, sannan mu duba mu gani, sannan mu koma mu zauna da shi a ci gaba da tafiya. Uwar garki, ni ne uwar garki, ni nake komai. Amma yau an waye gari na wulaƙanta, na yi laifi, na gane laifina, na ba ku haƙuri, amma duk da haka a wannan lokacin sai da aka wulaƙanta ni. Tun daga wannan lokacin har zuwa yau ba mu koma yadda muke ba. Amma mun koma muna shiri kowa one on one, daban-daban, ba a haɗe ba. Sannan bayan set ɗinku da na yi, na yi wasu set ɗin ai. Su ma mun samu problem, mun kowa ya kama hanyarsa. Zamanin sa Habu Sarki, ga su nan. Su ma aka zo aka bar wannan set, na sake samun wasu, haka rayuwa take. Allah subhanahu wa ta'ala ne da kansa ya ce na azurta mutum da mutum. Da haka ba za ka nemi arziki ba sai ka nemi taimakon mutum. Taimakon da mutum yake maka daban, wanda Allah yake maka daban. Kowanne da mazaunin shi, ba masu da haɗi. Wannan dalilin sa ba na son in riƙa tafiya ni kaɗai, sai na nemi taimakon mutane su taimake ni in taimake su.
Idan Adamu yana so a gyara, sai ya nemi abokanansa, sai su haɗu, sai su zauna, sai su gyara, sai a gyara matsalar. Zai gani in komai ba zai koma yadda yake da ba. Ai suna ƙaunarsa.
Da tafiya bana buƙatar taimakon ku yanzu. A baya ma ba taimakon kuɗi na nema ba, taimakon a riƙa jawa yara kunne na nema. Abu na ƙarshe kuma, maganar ka na farko da ka tashi sai ka ɗaga Rarara sama ka haska shi duniya, saboda yanzu tare da Rarara kake.
Lokacin da kake tare da ni, ni kake ɗagawa sama, kake yabawa, kake faɗan abubuwa na.
Wani lokacin Dauda baya iya bacci sai ya ga kowa ya samu gurin da zai kwanta. Wani lokacin Dauda baya iya bacci, ka gane, sai ya ga ya sallami abinci ba. Dauda wani lokacin da kansa yake rabawa yadda zai kyautata wa mutanen da yake tafi da su. Tafiyarsa ce. Duk mutumin da ya ce maka ya yi tafiyar Dauda ko ya yi yaron Dauda ko ya zauna a ƙarƙashin Dauda, an yi wata tafiya ba a bashi hakkinsa ba, ka ce in ji Tijjani Asase ni na faɗa, ƙarya yake yi, ƙarya yake yi, ƙarya yake. Idan kuma da gaske ne, ya rubuto tambayar, ni kuma zan je gaban Dauda, za a sallame shi tafi kuɗin.
Ka yi maganan cewa Rarara shi duk yaran shi babu wanda bai siya wa, in bai siya maka mota ba, ya siya maka gida. Kuma mai bambanci na da shi? Zai ba da mota an ɗauka an sa a media yanzu, kuma ni abin da na yi shekara 10 na fito na faɗa yanzu. To me bambanci na da shi? Akwai bambanci. Lokacin da na yi abin da na yi shekara 15 ne, 12, ban kuma fito a lokacin na ce a yaba min na ba yara na kyautan mota da abokaina, na musu aure da kaza. Akwai abubuwan da ban faɗa ba, Tijjani, kuma ba na son ɗauko shi. Ka gane, akwai bambanci. Ni bata min rai aka yi na fito ne magana, ba wai dan kawai ina so mutane su san cewa na yi wannan abun ba. Rarara, ni ba Rarara ne mun magana ba, amma kiran shi da kai ka faɗi wani abu wanda ba kowa ne ya sani ba sai mu da muke fim. Ni na bi Rarara, Rarara ya yi amfani da ni, ya yi kuma dumping ɗina. Soyayya da ƙauna da biyayya da so, na rantsi da Allah da ne wa Rarara. In Rarara ya yi mun kwatankwacin shi rabi, Allah ya tsine mun albarka. Na bi Rarara kamfen sama da garuruwa bakwai a Najeriya, har Nijar na bi Rarara kamfen. Ni ma abinci na ne, ba ina bin shi ba ne kawai dan kamar yaron shi ba zai bani komai ba sai ya yi ra'ayi maybe ya bani kyautar mota ko a'a. Ciniki ne kawai bana yi da shi, kuma ya yi using ɗina, ya wulaƙanta ni, ya jefar da ni a gefe. Saboda a lokacin da ne mu'amala da Rarara har na gama ban sami naira miliyan 3 ba a cikin shekara 7 da ne mu'amala da shi. Ku tambayi baban, ku tambayi duk wanda yake tare da Rarara ma na kusa da shi, abokansa ba yaransa ba. Baban ne za ku tambaya, za ku iya samun wannan labarin da nake gaya muku. Duk wannan abin da mutane suke kallon kamar Rarara ya yi min hidiman wajen miliyan 100 ko 50, billahi lazi la ilaha illa huwa, ban samu naira miliyan 3 a hannun Rarara ba. Za mu yi tafiya da Rarara, zai je a yi abu, a je ya samo miliyan 100. Na rantse da darajar ma'aiki, naira 200,000 zai nuna, zai tura min ya ce ga dan wannan a dan wannan a dan yi abu kaza, zan neme ka. Ba shi zai hana goben ya kira ni in fita ba. Amma kaga kana tare da shi yanzu sai ka daga ka nuna kamar ni irin babu wani abu da na yi. Shine kawai burinka, ka nuna ban yi komai ba. To Allah ya fi ku, na bi ku sau da kafa. Har yanzu ma bin ku nake sau da kafa dan in zauna lafiya, ba komai ba. Ka fito duk abin da ka faɗa burinka dai a ce ni ne mai laifi. To na ɗauki laifin, amma dai na amayar da abin da zan wanke kaina